Mun tafi ƙasashen Turai saboda da'awa ta Musulunci, kuma alhamdulillah dukkan ku kun gani cewa mun ci nasara. Yan uwa da abokan arziki da zumunci da kuma haɗa ƙauna tsakanin Musulmi a can da kuma mu a nan, abubuwa da yawa kun ga, kuma maudu'ai da muka tattauna, kuma kun ga wuraren da muka ziyarta. Wannan duk sai nuna muku yadda za a ci gaba da riko da addini mu a nan. Su can ma da suka yanzu ake farawa, kaga yadda addini yake ƙarfi, ballantana mu da anan aka haife mu a cikinsa. A riko da addini, a yi riko da da'awa, a yi riko da karatuttuka, sai kaga an ci nasara, kuma sai kaga albarkatun Allah sun karu a kanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu da iyalanmu da kuma ƙasarmu baki ɗaya. Kamar yadda kuka sani, mun tafi ne tare da babban kwamanda na Hisba a nan Afirka da kuma Turai baki ɗaya, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, tare da kuma likitan zuciya Abu Abdulrahman Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum. Kuma alhamdulillah mun tafi lafiya, mun dawo lafiya, kuma mun ci nasarori. Muna fata Allah ya ci gaba da kawo nasarori ga addinin Musulunci, ya ci gaba da haɗa kanmu akan fahimta ta addini da sunna, da kuma sa mu mutu akan ta, mu tashi akan ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Kuma kamar yadda kuka suna ga Profesa Isa Mansur Yalwa, wanda babban malami ne a Jami'an Bayero, shi kuma muka tafi tare da shi, kuma mun yi tafiya cikin nasara, an dawo cikin nasara. Malam, sai kai addu'a ta minti 1, daga nan mun sallama kuma.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.